الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Afirka TV 3. A cikin wannan shiri insha Allahu za mu yi karatu ne a cikin wato a wannan littafi na tafsir al-ushr al-akhir, cikin abin da ya shafi ahkamun tahummul muslim. Kamar yadda darasa suka gabata, an gabatar da tafsirin suratul mujadila har zuwa suratul nas, wanda yake ƙunshi a cikin wannan littafi na tafsir al-ushr al-akhir, wanda a ƙarshen shi akwai wasu bayanai na wasu hukunce-hukunce masu mahimmanci da ya kamata a ce kowane musulmi ya fahimce su kuma ya san su. Wannan littafi mai albarka an karantar da shi a cikin yaruka masu tarin yawa. Alhamdulillahi, wannan karo da yarenmu na Hausa za mu ainihin gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka a wannan tasha ta Afirka TV 3. A karan farko za mu fara da wasu tambayoyi muhimmai a rayuwar musulmi, wanda da yawa daga cikin mutane ya kamata a ce sun san amsan waɗannan tambayoyi saboda mahimmancinsu da kuma ainihin alaƙarsu da addinin mutum kai tsaye. Tambaya ta farko ita ce kamar yadda malam ya kawo a wannan littafi, ya ce: min aina ya akhudhul muslimu aqidatahu? Wato daga ina ya kamata a ce musulmi ya ɗauki aƙidar shi? Kamar yadda muka sani, aƙida abu ne mai matuƙar muhimmanci a addini, domin shi ne ke hukunta inda mutum ya dosa a cikin addini. Don haka ya kamata a ce kowane musulmi ya sani daga ina ya kamata a ce yana ɗauko aƙidar shi. Daga wurin wasu shehinnai ya kamata a ce yana koyon aƙida, koko daga wasu ƙungiyoyi ya kamata a ce yana koyon aƙidarsa, ko daga mafarke-mafarke da ainihin wasu labarai na ƙanzon kurege, koko daga ina? Amsa wannan tambaya kamar yadda malam ya ce shine ya khudhuha min kitabillahi azza wa jalla wa sahihi sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam alladhi la yantiqu anil hawa. Kai tsaye musulmi ya kamata a ce ne yana ɗaukan aƙidarsa daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantacciya, wadda wannan sunna wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya faɗin san ransa, da abin da zai isar na addini to wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Don haka waɗannan su ne turakai ko ginshiƙai guda biyu da ya kamata a ce duk musulmi ya ɗauko ko kuma ya tsotso aƙidarsa daga cikinsu, domin waɗannan ginshiƙai guda biyu su ne wato ginshiƙai waɗanda suke tsarkakakku, ingantattu, waɗanda babu ainihin wato shakka ko tantama game da ainihin ingancinsu. Haka kuma abin da ya kamata musulmi ya ƙara kula da shi wurin ɗaukan wannan aƙida, ba wai mutum ya ainihin ɗauki ayoyin Alƙur'ani ya fassara su da molan kanshi ba ko da sarran shi. Haka kuma ba zai ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya fahimce su da molan kanshi. A'a, duka waɗannan abubuwan guda biyu, ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fahimce su ne a bisa fahimta ta magabata na ƙwarai. Magabata na ƙwarai su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da tabi'ai da kuma atba'ut tabi'in da kuma sauran bayin Allah, wato malamai waɗanda suka biyo bayan waɗannan bayan Allah na gari a bisa wannan tafarki madaidaici. Da haka musulmi a yaushe ya kamata a ce tushen da yake ɗauko aƙidar shi shine littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na uku shine ijma'in magabata na ƙwarai, wanda shi ma hujja ce tabbatacciya a cikin addinin musulunci. Duk abin da ba waɗannan abubuwan guda uku ba, to tatsuniya ce da ƙanzan kurege. Bai kamata a ce musulmi daga irin waɗannan tatsuniyoyi ko kuma daga wani shehi da zai riƙa faɗin molan kansa ko kuma daga wata ƙungiya da ta zana mai ko kuma ta tsara mai wani abu a matsayin shine aƙidar da zai riƙa ƙudurtawa ba. Mu sani cewa aƙida ingantacciya ita ce take hukunta inda bawa ya dosa a cikin addinin shi, kuma aƙida ba a ainihin wato yinta da ra'ayi ko son rai. Shi yasa aƙida in ma ta zama daga littafin Allah subhanahu wata'ala ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma a bisa ijma'in ainihin bayan Allah magabata na ƙwarai. Da haka wannan ita ce tambaya ta farko, kuma mun ji amsarta. Za mu tsallaka kai tsaye zuwa tambaya ta biyu. Malai ce idza ikhtalafna fa ila ayyi shay'in narji. Idan muka yi saɓani, muka samu saɓanin fahimta a cikin al'amura na addini, to zuwa ga me ya kamata a ce mun koma domin warware wannan saɓani? Saɓani ba a yi aibi ba ne a cikin mutane, kuma ɗabi'a ce mata ɗan adam, kamar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum. Ma'ana da Allah subhanahu wata'ala ya so, to da ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ma'ana ba za su gushe suna saɓani ba. Walidhalika khalaqahum, kai dan ma haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala yana nufin ya halicci mutane ne saboda saɓani, saboda ainihin wato a cikin wannan saɓanin akwai nuna ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, domin shi ne ya san haƙiƙanin abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kuma wannan yana nuna irin gwanewa Allah subhanahu wata'ala da hikimar shi. Don haka idan aka samu irin wannan saɓani a addini, to izuwa ga me ya kamata a ce an koma? Malam ya ce narji'u ila shar'il hanif. Amsa shine za mu koma zuwa ga ainihin shari'ar musulunci wadda take miƙaƙƙiya. Wal hukmu fi dhalika ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma hukunci a cikin wannan saɓanin yana ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da yadda gabata a cikin wato amsar tambayar da ta gabata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, to ku mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi sallallahu alaihi wa sallam. Domin idan aka maida hukuncin saɓani zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to a nan ne za a samu wato warwara wadda take babu tantama a cikinta. Haka idan aka maida saɓani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta haka ne za a samu wato warwarewar wannan saɓani ba tare da wata tantama ba ko wani shakka. Amma idan aka ce in aka samu saɓani kowa zai koma zuwa ga ra'ayin shi ko ga hankalin shi, to ai hankulan mutane sun bambanta. Zuwa ga hankalin wa za a koma kenan? Kowa yana jin cewa hankalin shi ya fi na ɗan uwan shi, don haka ba za a taɓa samun ittifaƙi ba, ba za a taɓa samun daidaito ba. Amma idan aka koma zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, in aka koma zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta haka ne za a samu haɗin kai, za a samu ittifaƙi, domin littafin Allah subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ne, babu saɓani a cikin shi. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ta'ala ya ce shin ba sa natsawa ne cikin alqur'ani mai girma su tintintini game da ayoyin shi? Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce daga wurin wani sabanin Allah subhanahu wataala yake, to da an samu saɓani mai yawa a cikin alqur'ani. To amma kasantuwar alqur'ani littafin Allah ne, Maganar Allah ne, shi yasa babu saɓani a cikin shi. Don haka duk lokacin da aka koma zuwa gare shi, to za a samu haɗuwar kai, za a samu ittifaki, ba za a samu saɓani ba ko wani rashin daidaito. Haka idan aka koma zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewar ta wahayi daga Allah subhanahu wataala, to a nan ma za a samu haɗuwar kai, za a samu daidaito, za a samu fahimtar juna. Amma duk lokacin da aka ce idan aka samu saɓani za a koma ne zuwa ga ra'ayoyi ko zuwa ga hankula, to ba za a gushe cikin wannan saɓanin ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima. Lallai na bar muku wasu al'amura guda biyu waɗanda idan kuka yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba, ba za ku taɓa kauce ma hanya ba. Waɗanne abubuwa ne waɗannan guda biyu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullahi wa sunnata rasulin wa sunnata nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alƙur'ani mai girma, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a duk lokacin da mutane suka samu saɓani, abin da ya kamata a lura da shi shine menene asali a wannan addini namu, rabuwar kai ne ko kuma haɗuwar kai? Asali shine haɗuwar kai, domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance al'umma ɗaya akan aƙida ɗaya akan mazhaba ɗaya, ita ce aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazhabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk lokacin da aka samu saɓani, to sai kowa ya ajana shi ra'ayin, sai a koma zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, wanda shine alƙur'ani mai girma da kuma sunnar shi. In aka yi haka, ta haka ne za a dace zuwa ga ainihin wato a tafarki madaidaici. Sai tambaya ta uku cikin jerin waɗannan tambayoyi masu mahimmanci da ya kamata a ce kowane musulmi ya fahimce su kuma ya san amsarsu. Malai ce manil firqatun najiya yawmal qiyama, wace ƙungiya ce ko kuma wace jama'a ce jama'ar tsira ranar tashin alƙiyama? Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisi ingantacce cewa al'ummar Yahudawa sun kasu zuwa ƙungiya 71, haka al'ummar Nasara sun rabu zuwa ƙungiya 72. Ya ce wasu taftariqu ummati ala 73 firqa ko kuma milla. Ya ce al'ummata za ta rarrabu kashi-kashi har zuwa kashi 73. Ya ce kulluhum finnari illa millatan wahida. Duka waɗannan ƙungiyoyi da za su rabu na wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce dukkansu suna wuta sai jama'a guda ɗaya, ita kaɗai ce za ta dace da tafarki madaidaici mai kaiwa zuwa ga aljanna. Qalu wa man hiya ya Rasulallah? Sahabbai ba su yi nauyin baki ba, saboda wannan al'amari ne mai girma. Sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wace ƙungiya ce wannan ƙwaya ɗaya tilo wadda ita kaɗai ce za ta samu tsira ya Rasulallah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi wa ashabi. A wata riwayar ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ko kuma a wata riwayar man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Manzon Allah ya ce wannan jama'a ko kuma wannan ƙungiya wadda ita kaɗai ce za ta samu tsira daga wutar jahannama, ita ce jama'ar da za ta tabbatu akan abin da nake kai ni da sahabbaina. Ma'ana jama'ar da take kan wato littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin waɗannan su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suke kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ya zo da shi ba face alƙur'ani mai girma da kuma ainihin sunnar shi. Dan haka malam ce fal haqqu ma kana alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. Gaskiya ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da yake kai shi da ainihin sahabban shi. Dan haka in dai mutum ba wani sabon addini yake so ya zo da shi ba, abin da ya kamata shine sai ya koma zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suke kai. Namu kawai mu bi shi yasa malam ce fa alayka bil ittiba, naka shine kawai ka bi. An riga an zana mana hanya, an nuna mana hanya wadda take bayyananniya, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Manzo sallallahu ya ban mu akan Ainihin hanya wadda take faraƙal, miƙaƙƙiya, babu kwana-kwana a cikinta, daranta wurin haske tamkar ranar ta yake. Manzo sallama ya ce la yazighu anha illa halik, babu wanda zai kauce daga wannan hanya miƙaƙƙiya sai mutumin da yake halakakke. Da haka halaka shine kaucewa daga wannan tafarki, daga wannan hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin zo da ita. Malai ce wa iyyaka wal ibtida, a hirɗinka daga wato ƙirƙiro wani abu cikin addini. Idza kunta turidun najata wa qabulul a'mal, in har kana son tsira da kuma karɓan aikinka, to a hirɗinka ka kiyayi ƙirƙiran wani sabon abu a cikin addini, domin addinin Allah ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah subhanahu wataala ya riga ya gama cika wannan addinin, baya buƙatar ragi, baya buƙatar ƙari. Da haka wanda zai zo da wani sabon abu ya jona shi da wannan addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to wannan yana nuna cewa addinin Allah bai cika ba kenan, yana buƙatar a mishi kwaskwarima, wanda wannan abu ne mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana tsari daga bidi'o'i da danginsu. Sai tambaya ta gaba cikin jerin waɗannan tambayoyi masu muhimmai da ya kamata a ce musulmi ya san amsar su. Malam ya ce ma shurutu qabulil amali salih, menene sharɗan karɓan aiki na gari? Mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ba haka kawai, ba kowane irin aiki yake karɓa ba daga bayan shi. Akwai sharuɗa da Allah subhanahu wata'ala ya gindaya wanda duk aiki na ibada da bawa zai yi, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓe shi ba sai wannan aiki ya cika waɗannan sharuɗa. To da haka a matsayinka na musulmi kana buƙatar ka san waɗannan sharuɗa don kai ƙoƙarin cika su saboda ka samu dacewa da karɓuwar aikinka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Malai ce waɗannan sharuɗa su ne kamar haka. Na farko, al'imanu billahi wa tauhidi, shine mutum ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, haka kuma ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin bauta, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan aiki daga mutumin da yake bai yi imani da shi ba. Shi yasa kafirai duk ayyukan da za su yi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa ba. Allah ta'ala yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala tashi alkiyama haka zai shekar da ayyukansu, zai mai da su ƙura abin shekarwa. Shi yasa wata rana Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wani bawan Allah da ya shahara da karamci, ana kiran shi da Ibn Jud'an. Ta tambayi manzon Allah sallam ta ce wai wannan bawan Allah Ibn Jud'an shin zai samu ladan ayyukan da ya kasance yana yi na ciyar da mutane da kuma 'yanta bayi da ya kasance na mutum ne da ya shahara da karamci, ya shahara a cikin Larabawa da ayyukan alkhairi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Manzon sallallahu ya ce wannan mutum Ibn Jud'an bai taba faɗi ko da na rana ɗaya bane cewa Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mishi zunuban shi ran tashin alkiyama, ma'ana bai yi imani da Allah ba. Da haka duka waɗancan ayyukan da ya yi na karamci da ciyar da mutane da 'yan tabayi ba za su amfane shi ba, saboda me? Saboda ya rasa wannan sharaɗi na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk irin aikin alkhairi da bawa zai yi in dai bai yi imani da Allah ba, to aikin banza ne, ba shi da lada, ba shi da sakamako. Shi yasa kafiri jin daɗi da kuma sakamako da zai samu iya na wannan gida ne na duniya kawai, amma idan aka je lahira zai tashi a tutar babu. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Da haka wannan shine sharaɗi na farko, Allah ta'ala baya karɓan aiki sai daga mumini. Sharaɗi na biyu shine al-ikhlas, ma'ana wato tsantsanta niyya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya kyautata niyyar shi, ya zama cewa duk aikin da zai yi yana neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da shi ne. Yace bi an yubtaga bihi wajha Allah ta'ala, ya zama yana neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala ne da wannan aikin, domin Allah ta'ala baya karɓan aikin da aka gwama wani da shi a cikin niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin hadisi al-Qudsi wanda Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ana aghna shuraka'i an shirk, ni ne mafi wadatan masu wadata daga shirka. Faman amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka.
Duk wanda ya aikata wani aiki sai ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, Allah ta'ala ya ce zan bar shi da wannan aiki nashi. Allah baya karɓan aikin da aka yi riya ko aka haɗa shi da wani cikin wannan aiki. Domin Allah ta'ala shi ne mafi girma, wanda girman shi ya kai ƙololuwa na kamala, wanda bai kamata a ce an haɗa wani da shi wurin bauta ba, domin shi kaɗai ne ya cancanci a bauta mashi. Domin dukkan bayi, dukkan wani abin halitta bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu wanda ya cancanta abota mai sai shi kaɗai, wanda shi ne mahalicci subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku shine malai ce mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam fihi, shine mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa cikin wannan aiki da yake aikatawa. Ma'ana ya yi shi a bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi an yakuna wifqa ma ja'a bihi fala ya'budu Allah illa bima shara. Ya zama yana yin wannan aiki ne sau da kafa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Baya bauta ma Allah subhanahu wataala sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Domin wannan shine hikimar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ɗora mu akan turba da Allah subhanahu wataala yake so, akan tafarki da Allah subhanahu wataala yake so, ya koya mana yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wataala. Da haka mutumin da ya kauce makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yana yin gaban kanshi, ba ruwan shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya ba mu labarin irin ayyuka da zai yi watsi da su ran tashi alkiyama, ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah ta'ala ya ce muka wato nufaci ayyukan da suka aikata sai muka maida shi wato ƙura a bar shekarwa, sai ya zama ba su da ladan wannan aiki da suka aikata. Wannan bai taƙaita akan mushrikai ba kawai, ya shafi duk mutumin da ya yi aiki ba don Allah ba, ko kuma mutumin da ya ainihin yi aiki ba a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Domin bai isa ba a ce kawai ka yi ikhlasi, ka kyautata niyya. Idan kai haka ka cika wani sashi na sharuɗin ne, sai ka haɗa da yi a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin karantar da sahabban shi yadda ya kamata su bauta ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikin haji, ya kasance duk lokacin da ya gabatar da wani yanki na ayyukan aikin haji sai ya ce da sahabban shi khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin ku daga wurina. Haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koyar da sahabban shi sallah, sai da ya hau tudu, ya hau saman mimbari, ya sallar, sannan ya juyo ya ce na aikata haka ne saboda ku koyi sallata, ku yi irin yadda nake yi. Saboda wannan shine aikin da Allah ta'ala ya aiko shi yayi. Allah ta'ala ya aiko shi ne domin ya karantar da mu yadda za mu bauta mashi subhanahu wa ta'ala. Don haka duk abin da za ka yi na ibada, ka tabbatar da cewa ka yi shi ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Domin baka da abin koyi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kuna da abin koyi kyakkyawa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kai dan uwa musulmi, wani abun koyi kake da shi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani madubi kake da shi kyakkyawa da ya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farin jakada? Da haka idan kana so ka samu dacewa a wannan rayuwa, ka samu tsira a wurin Allah subhanahu wataala, to yi ƙoƙari ka kyautata ayyukanka ta hanyar yin imani da kuma kyautata niyya da kuma yin aiki a bisa karantarwa, a bisa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka dace da tsira da rabauta a wurin Allah subhanahu wataala. Za mu dakata a nan sai a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له